أشهد أن لا إله إلا الله.
Yau a 12 ga watan Oktoba shekara 2020, wanda ya daidai da 24 ga watan Safar shekaran hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1442, a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center za a buɗe wato buki na bincike da malamai suka yi wadda za su gabatar insha Allah, wanda zai fara daga gobe. Yau ɗin bukin buɗewa ne insha Allah. Zan kira mai girma babanmu kuma ciyaman na wannan santa mai albarka, Alhaji Abdulrahman Modibbo, da ya zo ya zanna. Ciyaman na wannan santa mai albarka a ga Islamic Center, Alhaji Ahmad Hamidu Modibbo, da ya zo shi ma ya zanna masha Allah. Masha Allah. Zan kira kwamitin amintattu na wannan masallaci mai albarka ko wannan santa mai albarka ga Islamic Center, Alhaji Ibrahim Hamidu Modibbo, da zai samu waje ya zanna. Masha Allah. Sa'an nan zan kira babban limami na wannan masallaci mai albarka, Malam Mika'il Hassan Mika'il, da taso samu wajen zama. Na da ma'aikata wannan santa, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka muku da alkhairi. Sa'annan malamai su kasance a kusa, idan aka tashi kowa da su zo su samu, tunda wannan ɗin group ɗin kowane group akwai mutane biyu, da su kowane group da su zanna su gabatar da kansu in lokacin yayi a wancan waje kenan. Yusuf insha Allah zai nuna muku wajen in lokacin yayi. Ba tare da bata lokaci ba, zan tafi kai tsaye zuwa ga Chief Imam Malam Mika'il Hassan Mika'il da ya buɗe wannan waje da takaitaccen bayanai ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka. Kamar yadda malam ya gabatar, insha Allahu yau ne za a gabatar da research ko kuma bahasi a larabce na abubuwa daban-daban da malamai suka taɓa na bincike, wanda yau da kullum muna mu'amala da shi, amma da yawa mukan bar hukunce-hukuncen. Yawanci addininmu mafi yawanci daga masallaci sai kuma in watan Ramadana ya zo, sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa kuma. Amma za ka ga a masallaci za mu yi sallah, in muka fita kuma mu'amalan mu kuma bata yi kama da na musulmai ba. Subhanallah. Sai ga musuluncin yayi can, mu kuma a mu'amala mun yi gefe guda. To shine ake so a zaburar da 'yan uwa musulmi mu san hukunce-hukunce a tsakaninmu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce lallai yana umurtan mutane da adalci da kuma kyautatawa. To menene adalci da kyautatawa? Adalci da kyautatawa a cikin ibada, adalci da kyautatawa a cikin mu'amala, adalci da kyautatawa a wurin ɗabi'u. To shine irin abubuwan da malamai za su taɓo mana insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, abinda za su faɗa mana Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi.
Kuma ya Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon faɗin abin da yake daidai. Allah maɗaukakin sarki ya dace. Mu kuma masu sauraro, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da shi. Abin da za a faɗa ɗin kuma Allah ya tattara muka baki ɗaya a cikin lada. Fasbihanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Abu na biyu, insha Allah, shine jawabi daga mai girma ciyaman na Agga Islamic Center, Alhaji Abdulrahman Modibo, insha Allah.
Jama'a, assalamu alaikum. Ina matuƙar godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan lokaci da buɗe makarantu a nan Adamawa. Kamar yadda kuka sani, yau wata 8, kusan wata 8, ba a shirya karatu a nan masallacin Agga Islamic Center. Wannan ya kuma ya faru ne domin tunda gwamnatin tarayya da ta jiha na Adamawa suka sa doka rufe makarantu domin daƙile yaɗuwan ciwon da ya addabi duniya, muka rufe domin bin doka. A yau gashi za mu buɗe domin ci gaba da karatu kamar yadda aka saba, kuma za mu fara ne da yin semina waɗanda malamanmu da suke nan makaranta suka yi nazari da bincike a kai. A nan ina yi musu godiya da dukkan neman haɗin kai da babban limami Malam Mika'ilu, wanda shi ne ya rungumi yin binciken nan da kuma gabatar da shi ga jama'a. Alhamdulillah, Allah yana, alhamdulillah, yana ɗaya daga cikin manufofin wannan cibiya: koyo, koyarwa da kuma yin bincike ta hanyar Ƙur'ani da Sunna, sannan a yaɗa wannan karatu da kuma bincike ga al'umma musulmai domin samun matsaya bisa ga hanyar da addini ya shimfiɗa. Wannan taron mai taken mu'amala kasuwanci a musulunci zai zama mafari, shine mafari daga cikin wannan shiri gano ire-iren matsaloli da ke addaban ‘yan uwa musulmai a yau da hanyar magance su gaba ɗaya. Domin cimma wannan manufa, wannan santa za ta dinga shirya irin wannan taro a aƙalla sau biyu ko zuwa sau shida a shekara in Allah ya yarda. Malamanmu za su kasance masu ba da gudunmawa sosai da kuma hanyar gayyato malaman daga waɗansu manya-manyan makarantu da manyan malamai na ƙasar nan domin ba da nasu gudunmawa. Da fatan wannan taron zai sa malamanmu su zabura wajen gano matsaloli irin waɗannan da hanyoyin magance su a gaba.
Agga Islamic Center tana shirye domin buɗe gudunmawarta wajen ba da kayan aiki da na bincike domin shirya irin waɗannan taro na wayar da kan al'umma musulmi. Daga ƙarshe, ina fata wannan ƙuduri na wannan cibiya zai isa ga wanda ya kamata domin samun matsaya akan al'amuran yau da kullum. Muna ma kowa fatan alheri, Allah ya sanya albarka a cikin wannan ƙuduri. Jama'a, assalamu alaikum.
Bantu da kuma wannan samina da za a yi a wannan santa mai albarka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi. Na'am, abu na gaba shine za mu saurari jawabi daga mai girma vice chairman akan waɗannan maudu'ai na mu'amala a musulunce, tunda wannan bincike ɗin da aka yi ya shafi mu'amala ne da al'umma suke yi a rayuwarsu, musamman al'ummar musulmi. Za mu saurari jawabi daga gare shi bayan nan, wato za mu saurari jawabi a dunkule daga gare shi, bayan nan kuma babban limamin wannan masallacin zai ƙara bayani akan bayanan shi vice chairman, insha Allah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, Agga Islamic Center dai muna da programs da yawa. Kamar yadda ake gani, muna kawo su ɗaya bisa ɗaya. To, yanzu mun zo kan wannan na research. Research ɗin nan muna so ya zama babban abin a wannan center ɗin. Don kamar wannan center ɗin ya kamata, da yake mun yi sa'a muna da malamai, ce yaya, dedicated malamai masu jajircewa, ya kamata mu kawo topics irin waɗannan muna discussing, mu kawo to the attention of malamai ma gaba ɗaya. Don akwai abubuwa da yawa zaka ji malami yana fatawa akan abu, amma shi bai yi studying abu sosai ba, yana yi sama-sama ne, ya ji dai wannan ba area nashi ba ne, amma in ka tambaye shi zai baka wani ansa. Saboda haka in nan malamanmu suka wannan binciken suka ba da shi wajen malamai, sauran malamai maybe za su suma su duba wannan issue din. A wannan burin da muka ɗauka din abu ne da ya shafi kowa. Bayan addininmu da muke, ya kamata wannan mu sa shi a gaba. Don ka fita nan, abubuwa da muke magana da su irin su ciniki, su bashi, su jari, su sadaka, su kyauta, waɗannan abubuwa duka akwai yadda ake yin su a musulunci. Ya kamata mu fitar da su, mu gaya wa mutane ga yadda ake yin su. Ko sadaka, akwai yadda ake yin sadaka yi. Aka ce in kai sadaka kuma ka mutum gori a kai, kaga wannan ba wani sadakan kirki ba ne. To, ya kamata waɗannan duka mu fitar da su. But importantly, ni some of these waɗannan topics ɗin tun ina saurayina nake jin su, kuma sai nake ta mamaki, nake, "Ah, ya ake cewa haka?" Tun ina ɗaukar su hakan nan har daga baya da ce kai, wannan ba abu na ɗin ba. In an ce maka ka sai a ce haramun. To, a cikin abin da ake ce haramun ne, akwai abin da yake haramun a ciki, amma kuma akwai wani abu shi ba haramun ba ne. Saboda haka abun is, ya ce zan ɗauka ne, is very complicated hakan nan yadda nake gani ni. To amma yadda muke so mu yi a nan, da yake mu yi sa'a nan muna da malamai, kuma very young malamai, very talented, suna da ilimin, in suka yi wannan bincike ɗin zai yi amfani ma jama'a gaba ɗaya. Shi yasa muka ce wannan issue, wannan topic ɗin, wannan ba topic ba ma, wannan program ɗin Ya kamata ya zama muhimmi a nan. Kuma mun sa muna da malamai, muna da kuma jagoransu, shi imam namu yana ba su shugabanci mai kyau. Saboda haka ba mu da shakka wannan abu zai fa'ida ma jama'a gaba ɗaya. To, sauran issues ɗin na yi magana da malamai ɗin, amma ba abun da ne zan zo faɗa nan ba. Amma ya kamata dai wannan abun mu ɗauke shi da muhimmanci. To, salamu alaikum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, "Innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas." Yace ita halal a bayyane take, a haram ma a bayyane take. Sannan a tsakaninsu akwai wasu al'amura masu rikitarwa wanda da yawa daga cikin mutane ba su sani ba. To shine ya za a yi a fahimtar da mutane menene al'amura masu rikitarwa. Sannan ɗaya hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa, "Inna Allaha farada fara'ida fala tudayyi'uha." Lallai Allah maɗaukakin sarki ya farlanta mana wasu farillai, kar mu tozartar da su. Wa harrama ashiya'a fala tantahikuha. Kuma ya haramta mana wasu abubuwa, ya ce kan mu kutsa ciki. To ya za mu yi mu gane su? Sannan a ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa, "Wa sakata an ashiya'a rahmatan lakum fala tabhasu anha," a wani ruwayan fala tasalu anha. Kuma sannan sai Allah maɗaukakin sarki ya shiru akan wasu al'amura. Allah maɗaukakin sarki bai ce mana halal ba, bai ce mana haram ba, sai Allah maɗaukakin sarki ya shiru. To ya ake kiransu a cikin addinin musulunci? Menene matsayinsu? To shine irin wannan binciken insha Allahu za mu dinga fitar da su ɗaya bayan ɗaya bi iznillah. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gabatar da abin da yake daidai. Wannan shine a taƙaice insha Allah. Assalamu alaikum.
Wato seminar zai ɗauki tsawon wani lokaci ne a gama shi? Masha Allah. Kuma akwai wani an gama wannan ɗin ko kuma daga iya shi ya ƙare kenan?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina ji kusan cikin gabatarwa da aka yi an amsa wannan tambayoyi ɗin. To sai dai a ce in jaddada. Kamar yadda muka faɗa a gabatarwan shi chairman da shi vice chairman, wannan irin bincike ɗin za a yi shi kamar sau shida ko sau biyu, ya danganci yadda aka tashi. Yanzu kamar bana watakila za a samu guda biyu, amma muna tunanin a kowane wata biyu muna iya yin irin wannan bincike ɗin wanda za mu zo mu gabatar. Topics da za mu yi magana a kai, maudu'i da za mu yi, za ku ga cewa bai yi covering ko kuma bai taɓa duk inda matsalolin al'umma musulmi yake taɓa ba. Alal misali, muna duba yawanci wajen tambayoyi da ake gabatar mana, wajen tambayoyi da amsoshi da malam yake mana ranar Asabar. Yawanci za ka zo ka ga batun fiku, batun gado, batun zakka yana ɗaure mutane kai. Mun san cewa cikin sauƙi in ka tambayi kowaye akan hanya ya ake raba gado. Gado wato ko a jami'a topic ne wanda yake da wuya. Mun san cewa idan an ce mutum ya mutu ya bar mata huɗu, ya bar ƴaƴa maza da mata da yawa, ya bar uba, ya bar uwa, mun san yadda ake rabawa. Amma in aka zo aka ce to in babu wane, babu wance, babu wane, babu wance, har za a zo a wajen ne za ka zo ka ga abun ya cije. Sai a kasa ganewa to ya za a raba. Kai akwai wanda ma zai mutu bai bar kowa ba, ya za da dukiyan shi? Duk wannan Islam ta riga ta shimfiɗa. To haka ma kuma shi zakka in kuka ɗauka. Zakka in aka ce ya ake raba zakka, kowane malami ko kuma kowane mutum kan hanya zai ce maka ka kasa 40 ka ɗauki ɗaya ka bayar. To amma wani ba zai kasu da kyau ba. Yanzu alal misali muna lokacin girbi ne, wani zai ce maka to shi ya yi noma, yana da shinkafa a cikin gonan, ya yi wake a cikin gonan, ya yi menene, duk wani shuka da ka san zai iya shuka a wajen Ya yi kuma ya girbe. Kuma sai ce maka to wannan watakila ya kai nisabi, wannan bai kai nisabi ba, ya za a iya cire zakkan? To duk irin wa'annan kaga za mu zo mu ɗauko su a feɗe shi, kamar yadda Hausawa suke cewa a feɗe biri har wutsiya, yadda mutum ko ma me yayi zai san yadda zai fi da zakkan shi. To irin wa'annan topics ɗin ne wanda yake ta zuwa za mu yi ta ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya muna ta yi kai. Nan gaba ma za mu buɗe akwatin mu ce wasu ma su ba da guduma su ce mana in za ku sake ku ɗauko mana topic kaza, wanda watakila shi za mu ɗauko sai mu yi shi kawai. Yanzu ɗin mu muka tuna da kanmu, amma nan gaba wasu za su rubuta mana su ce duk Allah in kuna sake bincike ku kawo mana bincike iri kaza, muna so mu ji shi. To kuma muna so mutane su fahimta wannan bincike da aka yi bai zama ƙarshe ba. Domin me yasa muka ce bai zama ƙarshe ba? Mun yi shi ne don mu zaburar da mutane da kuma malamanmu da kuma ɗaliban ilimi, ya zama cewa wannan bincike da muka yi a sake ɗauko wasu hadisai da ayoyi wanda watakila su malamanmu wanda za su gabatar a kwanan nan za a zo a fahimci cewa watakila sun sha'afa ba su ɗauki wannan ayan ba, watakila ayan nan ko hadisin nan ya shafe maganan nan da suke yi. To saboda haka kaga magana ne wanda za a ci gaba da yi. Saboda haka in wani ya ji ga abin da suka gabatar yau, kada ya ce a ai ba su yi daidai ba, domin me? A ba su yi daidai ba, sai ka kawo wanda daidai din ne, sai a sake sa wani lokaci a sake sa shi. To a tunaninmu wannan ba mu ƙayyade garan da zai tsaya ba, ba mu ƙayyade ba. Muna da maudu'ai guda takwas ne ko tara? Guda takwas. Yanzu maudu'i na farko za mu ba su, a tunaninmu watakila zai ɗauke mu sati ɗaya, kuma yana iya zama kwana ɗaya ko kwana biyu, ya danganci yadda suka yi presenting nashi. Idan suka yi, za mu buɗe fili a yi ta tambayoyi, tambayoyi da za a rubuta da kuma wanda za a aiko a rubuce da kuma wanda za a tambaya nan cikin masallaci, duka su yi ƙoƙarin amsawa. Wanda in suka amsa, watakila wasu daga cikin tambayoyin za mu lura cewa wannan tambaya ɗin sai an sake komawa gidan bincike. To sai mu jinginar da wannan maudu'i na farko, sai mu shiga na biyu. In muna yin na biyu, sai a koma ana bincike na ɗayan, a yi ƙoƙarin amsa wa'annan tambayoyi da aka yi tambaya ɗin, sai a gabatar da shi. To haka ma kuma in ana aka gama na biyu, sai a sake shiga na uku. In an gama ana cikin na uku, in akwai tambayoyi da ya kama sai an koma, shi ma sai a sake koma kan shi a sake amsawa. To haka za mu yi. Wani maudu'i ne watakila kamar yadda na faɗa zai sati ɗaya, watakila wani kwana biyu, watakila wani kwana uku, ya danganci yadda faɗin wannan maudu'in, domin faɗin su kowanne daban-daban ne, ba iri ɗaya ba ne. To a haka ɗin dai muna ganin daga nan dai zuwa wata 2 watakila za mu kammala, watakila in yi sauri sati 3 ko sati 4, duk ya danganci yadda yake. Idan mun kammala wannan, sai mu koma littattafanmu da muka saba karatu bayan mangariba da isha a nan, sai mu ci gaba da su, sai mu kuma nemi wani topic wanda za mu sake ƙoƙarin yin bincike na wani seminar da yake gaba. So kadan cika mu garan dakata a nan, su malamai ɗin su zo su gabatar. Assalamu alaikum.
Kamar yadda aka ce, topics ɗin ga sunan kamar haka. Akwai ciniki, masu ciniki sai su tashi. A daga ciki akwai Malam Ibrahim Siddiq Mai Gari, malam mai mana tafsiri a nan. Wannan binciken shine Malam Ismail Hamid, babban ladani a wannan masallaci, mai kiran sallah kaman kace kana masallacin harami. Bari mu ji mene akan mai suka yi bincike. Amma minti ɗaya.
Minti ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله المصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, mu mun yi bincike ne dangane da abin da ya shafi ciniki. To da farko mun gano me ake nufi da ciniki a larabce, me kalman ciniki take nunawa, sannan menene ma'anan ciniki a shar'ance, sannan menene hukuncin cinikin, sannan menene hikimar shar'anta ciniki.
Shin ya halatta ko bai halatta ba? Sannan menene rukunai na ciniki ɗin? Kamin ciniki ya tabbata ciniki, sai ya cika wasu rukunai. Akwai abin da ciniki yake ginuwa a kansa. Sannan sai sharuɗa na ingancin ciniki. Idan waɗannan sharuɗa ba su zo ba, ciniki bai inganta ba, ya zama ɓataccen ciniki kenan. Saboda haka bai halatta ba wannan cinikin, matuƙar bai cika sharuɗa ba. Sannan menene ladubba da ya kamata masu ciniki su siffantu da shi? Sannan daga cikin cinikayya akwai wasu cinikayyan da ba su halatta ba, duk da cewa a dunkule ciniki ya halatta, amma akwai ɗaya, biyu, uku waɗanda ba su halatta ba. To menene su waɗannan cinikayyan da ba su halatta ba? Sannan shin ya halatta masu gudanar da ciniki, mai saya da mai sayarwa, su ƙara wani sharaɗi wanda su ne za su ƙirƙiro sharaɗin? Duka za mu zo mu ji. Sannan shin ya halatta idan kuɗina bai kai in sayi abu ba, in je in ba da wani ɗan kuɗi kaɗan domin in samu a ajiye min wannan abun zuwa wani lokaci? Sannan shin mai saya ko mai sayarwa yana da zaɓi ne na a fasa cinikin ko a ci gaba a zartar da shi? To sannan menene irin hukuncin wasu cinikayyan da aka ce ake cewa in biya ɗaya kuɗinsa kaza, in biya biyu kuma kuɗinsa kaza, in biya uku kuɗinsa kaza? Menene hukunci irin wannan cinikin? Sannan abu na ƙarshe shine, ni ina son abu kaza, sai in je wajen mai sai da abu, ina son abu kaza, sai in samu babu wannan abun. To shin ina iya bashi kuɗi sai in ya samu abun, Musa lokaci lokaci kaza ya kawo min wannan abun, ga sifofin wannan abun, sannan kuma ga lokacin da zai kawo min? Shin ya halatta ko bai halatta ba? To wannan akan shi insha Allah za mu yi magana, za mu ɗauko ɗaya bayan ɗaya zuwa lokacin da za mu gama insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato dai an haɗa mai fassara da mai jan baki. Masha Allah. Abu na gaba sai bayan ciniki kuma sai bashi. A cikin masu bashi akwai Malam Ibrahim Abdallah, malam da yake karanta mana Kitabut Tauhid, da kuma Malam Yahya Bello. Masha Allah.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Bayan gode wa Allah madaukakin sarki da yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda aka gabatar, mu biyu ne a wannan group din, amma shi ɗayan abokin tafiyan bai samu halartawa yanzu ba saboda wani uzuri. So abin da muka yi bincike a kai shine abin da ya shafi bashi. Bashi da Hausa kenan, da Larabci kuma topic da aka bamu shine alqard. Duk da muna da abin da kuma da Larabci ake kiransa addayin. Addayin shi ma bashi ne. So amma ba shi aka bamu ba, alqard ne aka bamu. Suna da kuma bambanci a Larabce, suna da kuma bambanci a hukunce-hukuncen su na shari'a. So ababen da muka bincika kamar abin da ya shafi shi bashi da kuma falala na bashi din da kuma tsoratarwa akan bashi. Bi ma'ana, wani lokaci bashi yana zamantowa yana da falala, wani lokaci bashi yana zamantowa laifi, wa ma ila zalik, da kuma waɗansu hukunce-hukuncen da suka shafi rukunansa da sharuɗansa, da kuma wane bashi ne yake faɗuwa akan mutum, wanne ne baya faɗuwa a kansa. Sannan kuma muka sake duba abin da ya shafi ƙari a cikin bashi. Ya halatta in ka ba mutum bashi ya zo biya ya ƙara maka ko bai halatta ba? Ya halatta ku yi sharaɗin zai ƙara ko kuma bai halatta yi wannan sharaɗi ba? Ko kuma idan al'adar mutane suna ƙarin, ya halatta in ka karɓa ka ƙara mishi? So wayannan dai su ne areas da muka ɗan dudduba da kuma sauransu. Jagoran binciken bai samu halartawa ba, sai in Allah ya kai mu lokacin da za mu gabatar. Wassalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Sai na gaba shine jari. Jari kenan. Waɗanda wato za su gabatar da Bincike akan jari ko suka gabatar su ne Malam Usman Alhaj Adam da Malam Buhari Yusuf.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفضل الأنام وعلى آله وصحبه الكرام ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الزحام، وبعد. أحيي هذه الوجوه النيرة وما تحتها من نفوس أحسبها برة خيرة بتحية إسلامية مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Da farko dai sunana Usman Alhaji Adam, kamar da kuka ji, tare da ni akwai
To. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnati ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum yan uwa musulmai. Sunana Bukhari Yusuf.
Na'am, ni da malami na Bukhari mun gabatar da bincike a game da abin da ya shafi jari. Jari da abin da yake tattare da shi, ma'anan shi da kuma wace hanya za a bi a yaɗa shi, ma'ana jarin ya zama to babban jari a ta hanya ta kasuwanci da sauransu. A ƙarƙashin wannan, domin wato faɗaɗuwan jari, sai muka ɗauko wato wasu abubuwa guda biyu, su ne asharika da kuma almudaraba. Asharika shine wane ya ɗauko kuɗinsa, wane ya ɗauko, wane ya ɗauko, sai mu haɗa a wuri ɗaya, sai mu yi kasuwanci na tsawon wasu watanni ko shekara, sai mu lissafa mu ga me muka samu na riba, sai mu raba tsakaninmu a ƙarƙashin sharaɗi da muka yi tun daga ranar farko. Wannan shine sharika. Sai kuma na biyu shine mudaraba. Mudaraba kuma wani yana da ilimi na kasuwanci, wancan kuma yana da jari amma bai da ilimin kasuwanci, ko kuma ba shi da lokaci na yin kasuwanci, sai ya ɗauko wannan jari ya ba wa mai ilimin kasuwanci, sai ya yi kasuwanci zuwa wani lokaci da suka ƙayyade a tsakaninsu da kuma sharuɗa da za su biyo a ciki. Shikenan sai su raba riba, a ba wa mai aiki haƙƙinsa, a ba wa mai jari haƙƙinsa, a kuma ci gaba da kulawa da wannan jari ko kuma a katse. A ƙarƙashin wannan za mu ga sharuɗa da suka shafi wannan sharika ɗin da kuma sharuɗa da suka shafi mudaraba, sharuɗa da suka shafi wanda zai gudanar da shi wannan kasuwanci ɗin da kuma sharuɗan jarin. A taƙaice dai wannan shine gabatarwa game da bincike da muka yi insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kusan malam ya yi bayanin abun da ainihin wannan bahasi din yake ɗauke da shi. To sai dai abun da zan ƙara haskaka mana a kai shine, in ba mu manta ba, mu ne aka kira wanda yake group na uku. Akwai group na farko, an yi bayanin za su yi, sun yi bahasi akan abun da ya shafi cinikayya. Sannan na biyu kuma sun yi bahasi akan abun da ya shafi bashi. To kusan kaga dukkan waɗannan abubuwa guda biyu, ina ganin yana da wuya su samu ba tare da an samu magana na jari ɗin ba. Tunda in ka ji ana maganan bashi, musamman in ya kai matsayi wanda zai girma, to za ka ga akwai buƙata ne na cewa bashin nan fa jari ne, duk da mutane wani lokacin suna iya haɗa su gaba ɗaya da jari da bashi a wuri ɗaya, wanda kuma suna da bambanci. Tunda bashi misali ai abu ne wanda yake ai mu'amala na ne, ina son ɗan yi cefane ko wani abu ban da shi, sai in ce a ɗan bani aro zuwa wani lokaci da nake ganin zan samu in biya. Amma yanzu na iya fahimtan ga wata kasuwa na gane ta, kuma ina ganin insha Allah in za a yi za a iya samun amfani. To amma sai in duba gabas da yamma, kudu da arewa, bani da ko sisi. Sai in tuna Malam Usman, to gashi ai shi kuma ɗan kasuwa ne yayi nisa, ina ga in na zo na same shi wala Allah zai ranta min kuɗi. To kaga a lokacin da ya zo ranta min kuɗin nan, to an shiga kismi na biyu da ya magana, shine mudaraba kenan. Ba maki in muka zo za a ce to idan an samu riba yana da wani kaso, ko kuma ina da kuɗin amma ina ganin cewa ba mamaki akwai wani kuɗi mai ɗan yawa ne wanda zai ishe ni na fara kasuwancin ɗin. To sai nake fahimtar cewa tunda kuɗi na ba zai isa ba, me yasa ba zan nemi wani ya taimaka ba? To kaga a lokacin zan sake dawo gunshi, sai in ce to mu yi 50-50 da shi, ni in kawo rabi, shi ya kawo rabi. To a nan kuma kaga an sake dawowa bayanin sa na farko, shine sharika din, wanda yake zan kawo nawa in kawo, sai mu yi kasuwanci. To dukkan wannan insha Allah za mu ji su a cikin wannan bahasi da muka yi da ikon Allah. Fatan mu dai Allah ya sa Mu dace da daidai, kuma ya ainihin ba mu lada akan dukkan abubuwa da muke na ƙoƙari wurin addini, daga mu ɗin har masu sauraro, wanda yake in an samu kuskure kuma, kamar yadda malam ya yi bayani, sai a yi ƙoƙari a ja hankali, da ikon Allah kuma za a gyara iya gurgudu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dukansu malamai ne a wannan santa na Aka Islamic Center. Na'am. Sai na gaba bayan jari shine riba. Riba akwai tambayoyi da yawa a kan shi. Don haka zan kira babban limami na wannan santa mai albarka, Malam Mika'il Hassan Mika'il. Duk da yana kowane gurbi yana ciki, amma kuma wannan group ɗin na musamman yake ciki tsundum. Malam, bismillah. Da wadda ya taimaka mashi a wurin wannan bincike shine Malam Salihu Hussein.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, kai da ya kamata ka kira mu daga ƙarshe, kuma sai ka samu a tsakiyar malamai. Na'am. To abin da za mu yi bincike ko za mu gabatar a kai shine abin da ya shafi riba. Su wa'incan abubuwan da aka lissafo mana yanzu, riba yana shiga cikinsu ko riba baya shiga? To za mu ji insha Allahu menene riba, me hikiman da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta riba ɗin, me hikima na zamantakewa, me hikima na ɗabi'a. Sannan kuma abu na gaba shine menene riba yake shiga ciki, menene baya shiga ciki. Domin riban kala biyu ne: akwai riba a cikin kasuwanci, akwai riba a wurin ba da bashi shi kuma. To insha Allah za mu yi bayani a taƙaice abin da ya sauƙaƙa bi iznillah. Sannan kuma sai nau'o'uka na riba. Ƙarƙashin kowanne da muka yi ɗin nan akwai abin da malamai suke kira ribal fadl da riban nasi'a. Akwai riba na ƙari, akwai kuma riba na jinkiri. To insha Allah shine wannan a taƙaice abin da za mu yi bayani akai. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace tare da malami na kuma insha Allah. Akwai ƙarin bayani?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A bayanai da duk ya kamata in faɗa, malam ya riga ya faɗa a cikin abin da muka yi bincike a kai, shine bayanai akan riba ɗin. Mecece riba? Sannan ita riban nan a shari'a menene matsayinta? Akwai bayanai, ayoyi da hadisai sun yi magana a kai ko ba su yi ba? Duk dai bincikenmu zai bi ta kai insha Allahu. Saboda haka ina gani ba wani abun da zan ƙara faɗa sai da abun da malai faɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alkhairi. Na'am. Bayan mun ji bayani daga masu riba, sai kuma mu tafi masu aro. Aro. Akwai shugaban tafiyan shine Malam Yusuf Salihu Adam da Malam Ayuba Muhammad Habib.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، ثم أما بعد. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, za mu yi bincike ne akan abin da ya shafi aro a musulunci. Ya ake yin aro ɗin? Don me yasa ake aron ɗin? Menene hukunci na aro ɗin? Wani aro ne ya halatta, wani aro ne kuma wanda bai halatta ba? Da ni da babban malami a kusa da ni, malamina Malam Ayuba Muhammad Habib, muka haɗu muka ɗan tsakulo abin da ya sawaka a bisa ɗalibai ƙanana waɗanda ba su da ilimi. Za mu zo mu gabatar da fata Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Shi malam zai gaya mana wannan maudu'i ɗin, abin da ya ƙunsa da kuma abin da ya tattara a ƙarƙashin wannan maudu'in ne a taƙaice. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر عباده عن التعاون على البر والتقوى ونهاهم عن التعاون على الإثم والعدوان. والصلاة والسلام على القائل: الراحمون يرحمهم الرحمن، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kamar yadda Malam Salihu ya gabatar a wannan bincike namu, unwanin da aka bamu shine abun da ya shafi aro. Menene aro? A cikin wannan muzakira tamu, da farko akwai muƙaddima na aro, gabatarwa. Gabatarwa akan wannan rubutu da muka yi. Na biyu akwai ta'arifin al'ariya, definition na aro. Menene aro a harshen Larabci, sannan kuma menene aro a shari'ar Musulunci, menene Musulunci ya shimfiɗa wajen karɓan aro. Abu na gaba shine wuraren da Alƙur'ani da hadisi suka yi bayani akan aro, bi ma'ana al'ariyatu fil Qur'ani was sunna, aro a cikin Alƙur'ani da kuma sunnan ko kuma hadisan manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Na gaba shine arkanul ariya, rukunnan ariya, ginshiƙan da suke tattare wanda suke idan babu su aro bai zai halatta ba. Sannan na gaba akwai hukunce-hukunce wanda suka tattaru lokacin da za a kulla wannan aro ɗin. Sannan akwai atharul ariya, shi kuma zai mana bayani ne akan abubuwan da suka allaka akan wanda ya karɓi aro da kuma wanda ya bayar da aro, menene abubuwan da suka wajaba a kansu. Abu na gaba akwai hukuncin shi aro ɗin kansa, shin halal ne, haramun ne, makaruhi ne, ko kuma menene, shi ma za mu gan shi a cikin wannan bincike namu insha Allah. Sannan abu na gaba, menene hukuncin shi aro ɗin, menene ayoyin da suka shar'anta wannan aro, menene dalilin da ya sa wannan aro ɗin ya zamanto halal. Sannan abu na gaba akwai sharuɗa na aro. Sannan akwai abubuwan da suke haramta a karɓi aronsu ko kuma a yi aro tattare da su. Sannan kuma akwai kiyaye shi aro ɗin, hifzul ariya, akwai damanul ariya, akwai alfarqu bainal ariyati wal wadi'a, menene bambanci tsakanin aro da kuma kyauta, shin akwai ko ajiya, afwan, shin akwai bambanci tsakanin aro da ajiya ko babu? Duka za mu ji a cikin wannan bayani insha Allah. Sannan kuma akwai hukuncin da ya allaka wajen mayar da aro, hukmu raddul ariya. Sannan na gaba akwai alhukum idha ikhtalafa al-mu'ir wal musta'ar. Sannan akwai fa'idatul ariya, sannan intiha'ul ariya, daga ƙarshe al-khulasatul qawl, kaman summary na abubuwan da aka aikata a nan kenan. Wannan shine abubuwan da insha Allahu muke tunanin lokaci idan ya ba mu dama za mu zo mu gabatar da shi a nan insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗauka dai suna nan suna ta nuna mana cewa fa abin ɗaukan ya kusa cika. Na'am. Na gaba su ne masu waƙafi. Waƙafi shi ne aka asasa wannan santa mai albarka. Shugaban tafiyan shi ne Malam Hudu Hassan. Na'am. Malam Hudu. Suna na Abubakar Abdulkadir Muhammad. Na'am. To, Malam ya ce na yi. Insha Allah za mu yi bayan Bismillahir Rahmanir Rahim, sallallahu wasallam baraka ala nabiyina Muhammad. Insha Allah mun yi bincike akan waƙafi a mahangan shari'ar Musulunci, iya abin da zan faɗa, sauran sai lokacin yayi insha Allah. Assalamu alaikum. Ko akwai ƙarin bayani? Kan shari'ar Musulunci shi muka yi binciken mu, in lokacin yayi za a ji ko menene insha Allah. Na'am. Na gaba su ne masu sadaka. Shugaban tafiyan shine Malam Muhammad Bello Sa'ad, sai mataimakinsa Malam Adam Saleh Adam.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya kaddara haɗuwar mu a wannan wuri mai albarka, ba don komai ba sai don gabatar da jawabi akan ɗan bincike da wannan santa mai albarka ta samu. Ni ne mai suna Adam Salihu Adam, tare da ni akwai abokin aiki na Malam Muhammad Bello Sa'ad. Mun yi bincike ne akan abin da ya shafi sadaka. Shi malam zai ɗan ƙara mana bayani kaɗan akan abin da ya shafi wannan, insha Allah. Assalamu alaikum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعترته وأصحابه ثم من تلاهم على الإحسان بالخير قبله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda ya ba mu ikon zama a wannan wuri domin gabatar da abin da za mu gabatar na bincike, kamar yadda manyan malamai suka gabatar da nasu cikin manya-manyan topic ko bahasi da wannan santa mai albarka ta nemi mu yi aiki a kai. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya zama na jagora akan wannan aiki ɗin. Wannan maudu'i da za mu yi magana ita ce sadaka. Sadaka abu ne wanda sananne ne a wurin kowa, kowa ya san sadaka, sai dai lallai darasi ne wacce take da faɗi, ta wuce yadda muke ɗaukan shi. So daga cikin abubuwan da muka yi bincike game da sadaka ya shafi ƙofofi na ayyuka na nagarta, sannan kuma ma'anan sadaka ɗin a harshen Larabci, ma'anan sadaka ɗin a cikin shari'a na addinin Musulunci. Sannan mun tattauna game da abin da ya shafi laduba na yin sadaka ɗin. Sannan kuma mun tattauna har ila yau akan sharuɗa da suke cikin yin sadaka ɗin. Har ila yau mun tattauna akan fa'ida na sadaka ɗin, fa'ida sadaka a wurin waɗanda ake ba su sadaka ɗin, sannan kuma da wurin masu karɓan sadaka ɗin, da kuma falalan sadaka ɗin ita kanta. Sannan kuma a cikin sadaka ɗin akwai waɗanda suke da ɗoriyan daraja fiye da wasu, ma'ana afdalus sadaqat, sadakoki waɗanda suka fi girma akan wasu, duka mun tattauna akan su insha Allah. Sannan kuma mun yi ƙoƙari wajen mu bambanta sadaka da zakka, kasancewarsu duka sadaka ne, to amma a cikinsu akwai na wajibi, akwai kuma na ainihin sunna ko mustahabbi. Sannan kuma mun yi ƙoƙari wajen bambancewa tsakanin sadaka da kuma kyauta insha Allah. Waɗannan su ne abubuwa da za mu tattauna a kai idan lokaci ya kai mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yi. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan daidai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waɗanda za mu kira na ƙarshe, ba don kuma su ne na ƙarshen ba, su ne masu kyauta. Akwai shugabansu, shine Malam Musa Muhammad Habib, da masu taimaka masa Malam Bashir Isa, sai Malam Abdullahi Suleiman. Alhamdulillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu ta'ala da ya nuna mana wannan rana wanda mun yi wata da watanni ba mu zauna na aka yi karatu tsakanin magariba ba. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya mana jagora. Basi da aka bamu shine abun da ya shafi kyauta, wanda ina tare da wanda suka yi research, ni dai ɗan rakiyansu ne. Akwai a hannun dama na akwai Malam Abdullahi Suleiman, Sannan a gefen ɓangaren na hagu shine Malam Muhammad Bashir Isa, wanda zan bashi sai ya gabatar da me za a yi a wannan topic ɗin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الوهاب الجواد الكريم المنان الذي لا يغيض ما عنده بنفقة، الذي وهب لإبراهيم على الكبر إسماعيل وإسحاق، وصلى الله وسلم على نبينا الكريم الذي كان أجود الناس ويقبل الهدية ويثيب عليه. أما بعد. Godiya ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kyauta, wanda ya bamu kyautar rayuwa har muka zo wannan farfajiya muka zauna za mu gabatar da topic akan kyauta. Mai bincike shine shugaban Malam Musa, kamar yadda ya kauce ya ce ba shi bane, mu dai 'yan rakiyansa ne. Sai kuma wanda ya taimaka masa Malam Suleiman Abdullahi, ni kuma an umarce ni in karanta ne. Mun yi bincike akan abin da ya shafi kyauta. Menene kyauta a yare? In an ce a yare kenan yana da bambanci da shari'a. A yare kan iya yiwa ma'ana daban, a shari'a kuma ya ɗauki ma'ana daban, duk da cewa yana ɗauko asali ne daga yare ɗin. Za mu yi magana akan ma'anan kyauta a yare. Sa'annan kuma rukunai na kyauta, akwai rukunai da kyauta ya ƙunsa. Sa'annan kuma za mu yi magana akan sharuɗoɗi na kyauta. Kafin kyauta ya dawo kyauta sai ya cika sharaɗi kaza. Kamar misali, zai yi watakila in baka kyautan abu baka karɓa ba, kafin ka zo ka karɓa kuma sai ka samu ni ɗin na mutu. To ya matsayin wannan kyauta ɗin? Shin za a baka kayanka ko kuma ya wuce kenan? To sa'annan kuma akwai nassoshi daga Alkur'ani da hadisi waɗanda suka yi magana akan kyauta. Za mu ji wa'innan nassoshi ɗin abu da abin da suka kunsa. Sa'annan kuma nau'o'i na kyauta. Kyauta yana da nau'i daban-daban. Ana yin kyauta saboda dalilai daban-daban. Ta yi watakila ka yi kyauta ne saboda ka ƙara danƙon zumunci tsakanin ka da ɗan uwanka. Ka yi kyauta ne saboda ka ƙara soyayya da yake tsakaninka da wani, ko kuma ka yi kyauta ne saboda ka zuba ruwa ƙasa ka taka danshi. Shi ma akwai shi a ciki, za mu ji akwai insha Allah. Sa'annan kuma sai hukuncin karɓan kyauta. Kyauta in karɓe shi, me hukuncin shi? A ƙarƙashin haka za mu yi bayani akan bambancin tsakanin kyauta da rishuwa ko kuma rashawa. Akwai bambanci tsakanin su. Kyauta za ka yi shi ne saboda waɗannan dalilai da muka gabatar. Sa'annan kuma rashawa watakila saboda ka karɓi abin da ba haƙƙinka ba ko wani abu, za mu yi bayani akan shi insha Allah. Sa'annan kuma sai hukunci na in yi kyauta an fasa. Ya halatta ka yi kyauta daga baya sai ka ce ka fasa? To za mu ji insha Allah a ciki. Daga ƙarshe sai cika cewa za mu yi bayani shi ma akan waɗansu matsaloli suka shafi kyauta insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagora. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Minti 1 daga Malam Mika'il Hassan Mika'il.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna gode wa 'yan uwa, Allah saka da alkhairi, kuma su malamai Allah saka musu da alkhairi, Allah ya ba mu ikon sauraron abin da za su gabatar mana. Sai dai muna tunatar da 'yan uwa lokacin da za a dinga ɗauka ba zai kai haka ba insha Allah. Gwargwadon iya yadda muke yin karatu tsakanin magariba zuwa isha'i minti 50 insha Allah, iyaka wannan lokacin ne kawai. Yau saboda buɗewa ne shi yasa muka kai har wannan lokacin. Iyaka yadda ake ɗaukan karatu minti 50 ɗin nan, to iyaka karatun da za su yi kenan a wannan lokacin, sai in ba su gama ba kuma washe gari shi za a ci gaba a kai. Amma ban da ranar Litinin insha Allah, Modibo Halilu zai zo ya ci gaba da karatu ranar Litinin mai zuwa insha Allah. Dukkan sauran kwanakin za a ci gaba da gabatar da wannan samina din, amma ban da ranar Litinin. Ran Litinin insha Allah za a gabatar da karatu. Allah madaukakin sarki ya samu dace.
In an gama karatun ina so in ji ina ya kamata in ji wannan karatun.
To insha Allah, kamar yadda aka saba ganin karatuttukanmu da sauraro a Gotel TV, to wannan ma shi ma za a sa insha Allah lokacin da ake sawa daga ƙarfe 9 zuwa 10, duk karatuttukan da aka yi za a gansu a wurin insha Allah.
In mutum yana buƙatan kowane irin karatu ne na santan nan zai zo ya same su. Akwai group WhatsApp, akwai Telegram, akwai kuma YouTube duka na Agga Islamic Center. Insha Allah za a samu duk wani karatu da ake buƙata. Na amma ya rufe mana wannan ne.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وعاجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله.